fulani bin fulani, ni ne wani dan wane, ibnul islami, ni dan musulunci. Kakansa na uku ibnul islamu ne, dan shi bai san kakansa na uku ba ma. Na fata an gane ko? Ni ne dan wane dan wane, kakansa ma na ɗaya, dan za a ce na ɗaya kenan, an gane? Dan ya ce ana fulani bin fulani, ni ne wane dan wane, kakansa ma ya ce ibnul islamu ne, shi dan musulunci ne, dan kakansa na uku ma ba ma ke kakansa na ɗayan ma kafiri ne. Ƙala ya ce fa'auha Allahu ila Musa, annabi ne yake ba mu labari, ya ce a take a nan sai Allah ya wahayi zuwa annabi Musa, ya ce anna hazainil muntasibaini, kaga waɗannan mutane guda biyu masu alfahari da nasaba, wanda suka jingina kansu kowa zuwa nasaba, ka gaya musu ka ce amma anta ayyuhal muntami, kai mai jinginuwa, awil muntasibu shakkun rawi, da muntami da muntasibu duk ma'anarsu ɗaya. Kai mai jinginuwa ila tis'atin, mai kero nasabar ka har zuwa mutum tara, a gaya musu ya annabi Musa, a gaya mar finnarin yana wuta. Fa anta ashiruhum, a gaya musu shi na goman, shine na goman su, duk yan wuta ne, in ji Allah. Kaga Allah baya so kenan. Ai me ya ja shi ya aka girman kai, ni ne wani dan wani dan wane, wai ya nuna man ma kakansa har na tara masu daraja ne a duniya. Allah ya ce to a gaya mar dukkan su da shi na goma da yan wuta ne, duk tarkacen wuta ne. Wa amma anta ya hadha almuntasibu, amma kai wannan da kan nasabtu ila ithnaini, ai biyu, izuwa biyu ya jingina, ana fulani bin fulanin ko, to fa anta salisuhuma, a gaya musu fil janna, yana gidan, yana suna gidan aljanna biyun nan. Fa anta kai kuma salisuhuma, kai ne na uku fil janna, gidan aljanna. Kaga alfahari har izuwa na taran nan malam duk tarkace ne, duk yan wuta ne. Kai kuma da ka tsaya izuwa mutum biyun nan, to kai ne na ukun su, duk yan aljanna ne. Kaga me yake so a nuna maka jama'a? An gane alfahari da nasaba malam ba kana ba ne. Alfahari da nasaba, an gane, ba ɗaukaka ba ne, ba daraja ba ne, an hana malam. An gane ko? Ka yi amfani da kanka, an gane, ka tsaya ka kintsa kanka, ba ruwanka da nazutuwa ba an yi wa'azi, an yi nasiha. Wancan yana ganin har zuwa na taran nan yana ganin ya fi wannan nasaba, domin shi yanzu wataƙila kakansa na uku ma bai sani ba, waye ci bai san shi ba, shi kuwa ya kiyaye nasabarsa har zuwa na tara, gashi an nuna ma ɗan wuta ne. Allah ya tsare. Wa alaikum assalam. Allah ya tsare.
Abin da ya faɗa ne ya ja su aka sa su a wuta.
A'a, daman can duk yan wutan ne a cikin iko, a cikin sanin Allah, ba abin da ya faɗa ba ne. Ai shi yana ta alfahari ne, bai san da abin da ma yake alfaharin ba. Ka fahimci? Shine Allah ya aiko yake sanar da shi alfaharin nan da yake ma duk tarkace ne, amma ba shi ne ya sababa musu ba. Amma kuma ana son a nuna ma alfaharin ba kyau. Gashi ya yi alfahari da abin da bai sani ba, shi duk tarkace ne. Shi a karan kansa ɗin ma shi duk ɗin wuta ne. Allah ya tsare. To me za ka ringa wani alfahari da abin da ma baka sani ba? An gane, shi ne abin da yake jan hankalin mu mu daina. Ina fata an gane da kyau ko? Allah ya tsare. Ana Abi Hurairah, ta an karbo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu kale ya ce qala Rasulullahi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allaha, haqiqa Allah, kad azhaba ankum ubayyatul jahiliyyati wa fakhraha bila bai. Allah ya tafiyar muku da taƙama, shine ubayyata, da alfahari da iyaye. An hana yanzu. Wannan abu ne na jahiliya. A jahiliya suna yi. Aka ce sai mutum ya zauna, suna zuwa kasuwa a sawa mutum kujera ya zauna ya rinka jero na saba sa'i zuwa mutum 30, su rinka alfahari da ita. Shashancin da suke yi na jahiliya. Da musulunci ya zo, annabi ya ce wannan alfaharin an hana. Alfahari da iyaye da takama da iyaye an hana. Muminin taqiyun aw fajirun shaqiyyun, ɗayan biyu ne. Duk duniya kowa da ka sani a duniya ɗayan biyu ne, ko dai mumini mai tsoron Allah, ko fajiri shaqiyi dan wuta. Ɗayan biyu ne. Duniya ba ta rabuwa da mutane guda biyun nan, ko dai a ce mutum mumini mai tsoron Allah, ko fajiri ne shaqiyi. Antum banu Adama, dukkan ku yayan annabi Adamu ne. Wa Adamu min turabin, annabi Adamu kuma daga turbaya aka yi shi. Wani Alfahari za ka yi wani? Duk uban ku ɗaya, duk baban ku ɗaya, duk ainihin tushen ku ɗaya. To kun ji asalin tushen mu, ko kai muminin ko kai fajirin, duk dai daga Annabi Adamu kuka taso. Annabi Adamu daga turbaya aka yi shi. La yada'anna rijalun fakhrahum bi aqwamin, lallai inji annabi, mutanen da suke alfahari da iyayensu su daina, lallai ne. La yada'anna, malam kaga jaddada karfafawa ce, ga lami na alƙasami, ga nuna taukidi. Lallai ne mutane su daina alfahari da akawamin wasu mutane. Innama hum fahamun min fahmi jahannama, waɗannan mutanen da suke alfahari da su, in ji annabi ya ce gawayi ne daga cikin gawayi na wutar jahannama. In ka zo kana alfahari, in ka tafi kakanka na uku, na huɗu, na huɗu, wataƙila kakanka na ɗaya shine ma musulmin. Inda za ka tafi na biyu, na uku, na huɗu, duk maguzawa ne. Sai ka ringa alfahari da gawayi daga cikin gawayin wutar jahannama. Fahamun gawayi kenan, min fahami jahannama. Kada ku daina. A jahiliyar duk da annabi ya zo ya riske sabon annaba wannan da suka musulunta, duk wanda ka tafi zuwa babansa ma mafi yawansa sabon annabi iyayensa ma na farko ma kafirai ne. To ya kuma kakan ka da magana ta wani alfahari an hana. Ko yanzu mu ɗin nan in ka tafi kakanka na uku ba ma ke ka dace ba ma guje ne. To akan me zaka wani alfahari da shi? Ka alfahari da kanka da musuluncinka kawai. Aw liyakunanna, ko ku daina, ko kuma za ku kasance a hawana inda Allahi. An gane su waɗannan mutanen da kake alfahari da su, to su ne wanda suka fi kowa kaskantuwa inda Allah a wajen Allah. Min al-ji'lani, daga kyankyaso, ko ka ce kyankyasai, dan shi kyankyaso guda ɗaya shine ju'ulu. Jilani jami ne na ju'ulu, kyankyaso, yanzu billahi. Ai ko ka san aka ce mutum ya fi kaskeso kaskantuwa, domin mai annabi ya faɗa, allati tadfa'u bi anfi hannatana, wanda take cin kashi da bakin da take cin kashi. Duk kyankyaso yanzu ka rinka nazari a ainihin me za a gan shi, akan kashi za a gan shi. Ai ko ba abin da ya fi kyankyaso kaskantuwa da wulakanci, mutumin da yake ture kashi da bakinsa, an gane, dan ya ci tsutsa ko dan ya ci kashi, shi bai yana abinci ba zai kashi. Ba ka gani yanzu a cikin me a shadda kake ganin fa kyankyaso. To ko dai ku daina, ko kuma waɗanda kuke alfahari da su a wajen Allah ba a bakin komai suke ba. Kaskantuwa da wulakantuwa a wajen Allah sun fi kyankyasan da kake gani, amma misalin da abin da kake ganewa kake gani sun fi kyankyaso wulakantuwa a wajen Allah. Wanda aka ce ko ya fi kyankyaso wulakantuwa a wajen Allah, ya ga san kaskantacce ne na ƙarshe. Kai ka san kyankyaso ne yanzu. Yanzu kana zuwa gidanka a shadda za a gan shi yana cin kashi. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye mu. Ubayyatal jahiliya, gashi nan zai fassara ma me ma'anar ubayya. Ai ya ce shine fakharaha wa takabburaha wa nahawataha, shine ubayya, takama, jiji da kai, alfahari irin na jahiliya. Annabi ya ce an hana mu yanzu musulmai, an tafiyan mana da shi, mu daina. Muminin taqiyun aw fajirun shaqiyun, ga ma'anarsa ya kuma zuwa malaman tafsiri. An gane malaman tafsirin hadisi yana ɗauko mana ma'anar. Yace qala al-Khattabi, Khattabi ya ce ma'anahu, ma'anarsa, annan nasa, mutane ne na duniya gaba ɗaya, rajulani, mutum biyu ne, gida biyu aka kasa su, muminin taqiyun, ko dai mumini mai tsoron Allah, wa huwa al-khayrul fadilu, wannan shine mai alkhairi, shine fiyayye a wajen Allah. Wa in lam yakun hasiban, ko da ba shi da daraja fi qaumihi, a mutanansa. An gane duk mutumin da yake mumini mai tsoron Allah, to shine fiyayye a wajen Allah, ko da ko ba shi da nasaba din, ko da ba shi da daraja a cikin al'umma. Wa fajirun shaqiyyun, sai kuma fajiri shaqiyi dan wuta kenan. Fa huwa daniyu, wannan shine kaskantacce a wajen Allah. Wa in kana fi ahlihi sharifan rafi'an, ko da a cikin mutanensa kuwa maɗaukaki ne, mai daraja ne, a wajen Allah kaskantacce ne. To haka mutane suke duk duniya, kala biyu ne kawai. An gane, ko dai mai tsoron Allah, to wannan shine mai daraja a wajen Allah, shine fiyayye, ko da ana ganin ko ba yana nasaba a cikin al'umma, ko da kaskantacce ne. Sai.
Kuma mutum na biyu shine fajiri shaƙi, shi kuma wannan shine kaskantacce a wajen Allah, ko da ko mai daraja ne, maɗaukaki ne a cikin al'ummarsa. Wakila waɗansu malaman suka ce ma'anahu, ma'anarsa, annal muftakhiral mutakabbira, kaga mai alfahari mai girman kai ɗayan biyu ne, ko dai mai alfaharin nan mai girman kai imma muminin taqiyun, ko dai mumini ne mai tsoron Allah. To fa idan shi dai mumini mai tsoron Allah la yanbaghi lahu, bai kamace shi ba an ya takabbara ala ahadin, ya ringa girman kai akan wani, saboda mumini ne, bai kamace shi ba. Aw fajirun shaqiyun, ko kuma fajiri shaqi, fa huwa zalilun inda Allah, shi kuma kaskantacce ne a wajen Allah. Wa zalilu, shi kuma kaskantacce a wajen Allah, ai la yastahiqu takabbura, ai bai cancanci girman kai ba, domin fa takabburu, girman kai, manfiyun bi kulli halin, an kore shi daga gare shi ta kowace hanya, tunda kaskantacce ne, duk fajiri kaskantacce ne, to me ya dalilin da zai girman kai? Shi kuma mai tsoron Allah daman ba dalilin girman kai, tunda yana da tsoron Allah, girman kai bai kamace shi ba. Wasu sun fassara a haka. Antum banu adama wa adamu min turabin, fassara ta zai ma ya ce ai fala yaliqu, bai kamaci ba, bai kamata ba, biman asalu turabu, ga wanda asalinsa turbaya, annahawatu wal kibru, bai kamaci takama da girman kai ba. Duk wanda asalinsa ƙasa, wannan mutumin bai kamace shi ya rinka girman kai ba. Shine ma'anar hadisin. La yad'anna bilamin mafatuhatin, lallai ayi lami a ce la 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 ta zamo a bayyawa fataha ce, fi jawabi qasamin muqaddarin, jawabi ne na rantsuwa ai, amma fa muqaddarin abu kaddarawa ce. La yad'anna nan akwai rantsuwa da ya gabace ta, ai ma'anarta wallahi. Sai sa'a zaka iya cewa me isa aka ce la yad'anna, jawabi ne na rantsuwa, to kuma ba a yi rantsuwar ba, to kaddara rantsuwar za a yi, ya halatta ya haka. Dan duk inda rantsuwa ta zo to sai abin da zai biyo bayan ta sai ya zamo ainihin ya an bi shi da lami da nuni, shine ka'ida. Ina fata an gane. Wallahi, ina fata an gane. La yatrukanna kaza, wallahi na rantse da Allah lallai ku bar kaza. Kila aka ce inna ma hum ai aqwamun, ai su mutane ne, aw la yakununna bi dhammin nun al-ula, nuni ta farko ai mata ainihin mai dhamma, wa damiru, wannan damirin al-fa'il shine fa'ili, ala aidi ila rijalin, wanda yake koma zuwa mazajen can. Wa huwa, shi lamirin nan shine wawul jam'i mahdhufun, shine wawun jam'i a nan wanda an share shi, min daga liyakununna, akwai wawi a nan, ina fata an gane, da aka share, wanda wannan nunin yi mata rufa, ai la yakunu, wannan nunin da aka yi rufa a gabanta akwai wawi, ka'ida share shi ake saboda wawi bi ne ya haɗu, to nauyi zai inga ce liyaku nuna, ai nauyi zai, sai a share wawul jama'a, amma ita wannan nunin sai a mata rufa, rufa ta sheke nuna alaman nan jam'i ne. Idan ba jam'i ba ne sai a ce layaku nanna, to ba jam'i ba ne. Idan aka yi wa nunin nan fataha ba jam'i ba ne, mutum ɗaya ne kake magana da shi. Amma an ka ce liyaku nuna nuna, wannan rufa ta nuni ita take nuna mana nan jam'i ne. Dan Allah kuna ganewa? Liyakunun, ai lalle waɗannan mutanen, ina fatan an gane, da ake alfahari da su, lalle za su kasance a hawana, su ne mafi kaskantuwa alallahi, ai inda Allah, a wajen Allah, min al-ji'lani, daga kyankyasai, bi ƙasar aljimi, a ce ji'lani, wasu kunul aini, gashi nan ji'lani. Ai malam ya ce jam'u jolin, jami ne na joli, kyankyaso kenan, an gane, bi dhammin fa fatahin, ju'lin, ai madamma shi ainihin jimin nan, sannan kuma a iya mafataha ma, kana ji, a iya cewa ja'alin, ju'lin, sai sa ya ce ma bi dhammin fa fatahin, ka iya cewa ju'lu, ka iya cewa ja'alu, duk wanda ka ji ya faɗa ba kuskure yayi ba. Duwai batun wata dabba ce sauda ubaqa, an gane, tudirul hara'a, Tana ainihin wato zazzagaya kashi. Alhara a nan shine kashi, bi anfiha, da hancinta. Zaka tana sansana kashi, tana ma cin kashin, tana tutture kashi don ta ga abin da za ta ci a cikin kashin. Ai allati tadfa'u bi anfiha tana, wacce take ture kashi da bakinta, ko ka ce da hancinta, shine al'azarata. Ai al'azarata, al'azarata shine gaidi, shine kashi. Da hancinta da bakinta take ture kashi. Ta daga cikin dabbobi, tana daga cikin dabbobi kaskantacciya, wulakantacciya, wacce za ce kullum tana mu'amala da kashi. Ai dabba ce kaskantacciya. To a wajen Allah waɗannan mutanen da kake alfahari da su za su zama su ne mafi kaskantuwa a wajen Allah fiye da kyankyasai. Allah ka tsare mu, Allah kiyaye mu. Wannan hadisi yana mai kenan? Yana zaburar da mu, yana ainihin hana mu kenan, yana hana mu alfahari da dangi, alfahari da iyayenka da suka mutu malam, duk kimarsu da darajar su, ballantana baka san asalin su ba ma, baka san ƙarshen su ba. Allah ya tsare.
Sai alfahari da gari.
Ban ji ba.
Sai alfahari da gari.
Har da gari din ma ba a yi malam. Eh,
Sai ai ba garin ku ba ne, ai mutum gari.
ban ji ba.
Sai alfahari da gari su ne hotunan gari.
Eh, shi ne nace duk ba kyau, duk wannan musulunci ya hana malam. An gane ko? Eh, garin naku dai ai dai kima ɗaya biyu ne, ko dai mutanen kirki ne ko mutanen banza ne. To gashi kuma ana gaya ma in mutumin kirki ne ya halatta ya alfahari, in mutumin banza ne kuma kaskantattu ne. To ko garin ne za ka yi alfahari da shi dai, ina fata an gane, haramun ne. Duk wani alfahari da koma menene, da ilimi ne da menene, an hana. An gane, shine abin da annabi yake so ya nuna mana. Ana Abi Rayhanata, an karɓo daga Abi Rayhana radiyallahu anhu, sahabin annabi ne, anna Rasulullah, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce man intasaba ila tis'ata aba'in, kaji ba, wanda ya rabu shine yana sabtu zuwa iyaye guda tara, kufarin duk kafirai, yuridu bihim izzan, amma me yake nufi da su? Da jero su yana nufin izzan, ɗaukaka ne, wa karaman, da daraja. Fa huwa ashiruhum fin nari, shine na goma sa wutar jahannama. To a nan yana nuna mana duk mutumin da yayi sakamakon sa me? Wutar jahannama. Iyayensa ne kafirai malam, duk ya alfahari da su, bai halatta yi ba, don ko mumine ne ba ce kai ba, balantana kafirai. To idan ka nasabci zuwa kafirai da suke da daraja da kima, kake ta gori, kake ta alfahari da su, to ka sani, in ji annabi, in dai izzan wa karaman ne, in ko ba izzan wa karaman ba ne, don ka nuna ɗaukakar iyayen ne naka da suka gabata, don haka ka nasabtu da su. Idan ko don nasaba ka ce da aka ce ka kawo wannan fa daban, takan yi so ake a tantance. Dan Allah ana ganewa ambatan nasaba ne dan a gane kai ga ɓangaren ka dan bani kaza ne, kai dan bani kaza ne, wannan ba laifi ba ne. An gane, joro nasaba ka dan ka raba kanka zuwa inda kabilar ka take, dan ba a so ka ki raba kanka zuwa kabilar ka tafi wata kabilar ma daban, saboda tafi kabilar ka ɗaukaka. Wannan ma an hana, wannan daban. Baka ji hadisin cewa izzan wa karaman, dan me ka raba su zuwa waɗancan? Saboda
Sukan kirki ne shi ne.
shi ma alfaharin ne mana, ai izzan ne wa karaman din, ina fata an gane. Eh, dan ka nuna mutanen kawai, in dai dan ana son kawo nasabarka dan tantancewa ya halatta, amma dan ka nuna kawai ni dai dangi na iyayen kirki ne, to ai zo kake ka nuna waɗannan ba na kirki ba ne, kuma gangariyan kafiri ne, to ai tarihi ne ake yi, kaga wannan ba matsala. Amma ka waye ka nuna ɗaukakar ka da darajarka, an gane, dan ka tsarkake kanka da wani abu, shine dai ake ta jan hankalin mu din. Ka fahimta MD ko da ba a so, Allah ya tsare mu. Qala al-hafiz fil fatahi, al-hafiz a cikin fatahu ya faɗa. Kullum muna faɗa in ka ce in an ce fatahu, to nan yana nufin ya ware, ya takaita ne, ai Fathul Bari ake nufi. An gane da kyau ko? Shine sai ya ce fil fatahi, shine aka sama wannan al din. Yace isnaduhu, isnadin wannan hadisi da muka kawo malam hasanin ne, mai kyau ne. Saboda haka ana tsawatar da mu mu kiyaye. Na jin ka alaran Malam Ali.
Karamakallahu, na ce shi kyankyaso wai da shi da buzuzu, wanne ya fi matsala ne wajen mu'amala da najasa?
To ai ni ban sama buzuzun ba. Kai ne babban, kai ne dattijo. Eh, Shi a cikin kashi yake. To kaji malam, waɗansu sun fara ɗan bayani, ni ban san ma buzuzun ba. Gaskiya dai ban san ba.
Shi buzuzu abincinsa ne, kuma yana shurawa, ya shura ya tafi da shi inda yake so ya ajiye.
Shi najasar kenan, yana ɗiban najasar ya je ya kai.
Eh.
To kaga ba mamaki duk ƙungiyar su daidai, tunda ai kala kala ne. Shi abin in ana kawo ma, kamar yanzu wani analysis da na gani ne ana yi, idan an ce buzuzu an ce kyankyaso, zai iya yi wa duk jinsin su ɗaya. Kamar nan ne da nake gani ana nunowa a wani tasha da nake gani ana yin analysis ɗin wato ƙuda, irin suka ce ƙuda jinsi wajen 5,000 ne. Kaga duk zai iya yi wa malam da suka rinka kawo kalolin kalolin ƙuda da irin yadda Allah ya halicci ƙuda don a gane izza da buwayar Ubangiji, cewa suka yi kala 10,000 ne, ina jin ko 10,000 ko 15,000 dai, yadda na sun rubuta suka rinka kawo kala. To kaga kuma aka zaka rinka kawo su kala kala, wani ma ban taɓa ganin su ba, amma duk nau'i ne na ƙuda. Mai yawa mu irin nau'in mu nan daban, zai iya yiwa da buzuzu da kyankyaso duk nau'in su ne, tunda dai duk suna cin kashi. An gane wannan, an ce kera shi ma yake ko ya tafi da shi ya kai gidansa, wancan ba mu san wataƙila shi kullum a cikin matsan yake.
Malam, an ce in dare dare buzuzu ma nama ne.
To ka ji ba.
Ana kyamatar abinci ba yana.
To ai wannan na jin suna karin magana ne a matsayin da in bala'i ya bala'i. Ya gane ana magana ne a matsayin wannan kai da kanka ba ka ci ba, amma duk rashin daɗin abu shine ma'anar Bahaushe nake ji. Kuma ka san a musulunce shi kuma ai akwai itrar, akwai buƙatuwa da kuma menene sai a iya ci. To watakila suna yin wannan ne amma ba dan wai su ma su ci ba, duk rashin daɗin abu sai a iya. Yawwa yawwa shine. Qala al-hafiz fil fatahi isnaduhu hasanun. Kai wa man takabbara dai, wanda duk ya girman kai bi sababi ilimi, sababin ilimi kuma, to fal ya'lam, ya kamata ya san anna hujjatallahi, haƙiƙa hujjar Allah ala ahli ilimi, ga ma'abota ilimi, akadu tafi girma. Dan yanzu idan jahili ya je yayi aiki, ya aikata wani aiki, ya je wa Allah, hujjarsa, an gane da kyau ko, tana da ɗan rangwame akan wanda ya sani. Malami ahalin ilimi idan ya aikata abu, to shi kuma hujjarsa a wajen Ubangiji, an gane, ta fi ƙarfi yadda Allah zai lallasa shi. Don wancan zai iya cewa shi jahili ne, duk da jahilci ba uzuri, kai ko kana da sani. Wa anna man asallaha, kai duk wanda ya saba wa Allah ala ilimin, yana da ilimi ya san sabo ne, fa jinayatuhu, shi ma zunubinsa a azamu, ya fi girma fiye da wanda ba jahili, fiye da wanda jahili ne. Allah ya tsare mu. Wal ya'lam, mutum yayi sani, annal kibra, kaga girman kai, la yaliqu illa billah, bai dace da kowa ba sai da Allah. Fa idza takabbara, duk mutumin da ya girman kai, sara mamqutan inda Allah baghidan, zai zamo abin kyama a wajen Allah, zai zamo abin ki a wajen Allah, Allah yana kinsa. Fa haza, to idan mutum ya san wannan, mimma yuzilu takabbura, yana daga abin da yake yaye girman kai. Wa ya ba'athu ala tawadu'i, yana daga abin da yake jawo kaskantar da kai. In dai mutum ya san cewa ya sani, gashi nan kamar mu da muke karatu yanzu, mun ji dai yanzu irin munin girman kai, sai a ce a cikin mu wani ya girman kai, to ya fi muni. Amma idan ka san cewa yanzu da ilimi mun karanta, duk mai girman kai Allah yana kinsa, to kai ka jawo kanka manin kiyayya Allah. To wannan zai taimaka wa mutum kaga ainihin girman kansa ya tafi, zai kuma taimaka mar ya ainihin samu me, ya samu tawazu. Allah ka ba mu. Wal ya'lam, mutum ya sani, anna takabbura, kaga girman kai, bil amalin da aiki, wal ibadatin da ibada, malam, fitnatun azimatun alal ibadi, wannan fitina ce mai girma ga bayi. Duk girman kan da mutum zai girman kai da ibada ya fi girman kai da abin da ba da ibada ba, abu ne na duniya. Dan Allah ana gane girman kai da aikin da kai wa Allah, kai girman kai da wannan shine kamar ilimin da Allah ya baka, kamar ibadar da kake yi, kamar karatun Qur'ani da Allah ya baka. An gane ba mu ji ba ma su ne farkon wanda ko za a fara tarewa. Ai mun karanta wanda ya yaƙi dan Allah, ko wanda ya karanta Qur'ani, wanda ya koyar, to duk waɗannan ba su ne farkon da za a fara yawa azaba ba. To ai su fitinarsa ta linka kowanne fiye da kai girman kai da abin da yake na duniya ne. Allah ka tsare mu. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce, sami'tu Rasulullah, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, bari ya gaya ma, ya ce, ya kula yana cewa kana rajulani, an yi wasu mutane guda biyu, fi bani Isra'ila, bani Isra'ila, mutawahihaini, yan uwan juna ne. An gane.
Gushewa yara al'akhara ala dhanbi, yana ganin dan uwan nasa akan zunubi, fa ya kula, sai ya marwazi, sai ya ce da shi: a qasir, ana ka rage, ka daina, ka daina zunubin nan da kake yi. Fa wajadahu yawman, sai ya same shi wata rana, ala zambin, akan wani zunubi yana yi. Fa qala lahu: aqsir, sai ya ce da shi: wane, ka daina zunubin nan. Fa qala, sai wannan mai zunubin ya ce: hallini wa rabbi, wa ina ruwanka ne? Ka ƙyale ni da ni da Ubangiji na ne mana, ba Ubangiji nake wa ba. A bu ista alayya raqiban, wa an aiko ka ne ka rinka samun ido? An aiko ka ka samun ido ne dan Allah? In ji fa mai zunubin, ka rabu da ni tsakanina da ni da Ubangiji na. Faqala, sai mai biyayya ga Allah ɗin nan, mai ijtihadi, ya ce: wallahi la yaghfiru Allah, la yaghfiru Allah laka. Kaji bala'i, wallahi Allah ba zai gafarta ma ba. Aw la yudkhiluka Allahu aljannata, ko cewa yi wallahi Allah ba zai shigar da kai aljanna ba. Kaga yanzu ma akwai masu irin wannan, ina ruwanka da mutum? In kai mawazin bai ji baka ce Allah ya shirye shi, ka je ka ce ma addu'a Allah ya shiryantar da shi. Wallahi Allah ba zai shigar da kai aljanna ba. Inna lillahi. Faqabada arwahahum, sai Allah ya karɓi rayukansu, sai suka mutu. Fajtama'a inda rabbil alamin, sai suka haɗu a gaban Ubangiji. Faqala li hadha almujtahidi, sai Allah ya faɗa ga wannan mai zage da tsaye wajen ibada din: a kunta bi aliman, shin ka tara sani da ni? Kana masa ka san abin da nake, ka san ni, ka tara sani da ni? Aw kunta ala ma fi yadi qadiran, ko kana da iko akan abin da yake hannuna da kace ba zai shiga aljanna ba? Kana da iko ka hana ni in gafarta masa, ka hana ni in shigar da shi aljanna? Ko kana da masaniya mun yi tarayya da kai wajen sanin abin da nake na sani ni? Wa qala lil muznibi, sai ya faɗa ga mai zunubin nan: izhab, tafi, fadkhul jannata, ka tafi ka shiga aljanna, bi rahmati, da rahamata. Wa qala lil akhari, ya faɗa ga ɗayan: izhabu bihi ila nari, ku tafi da shi wuta. Mai ibadar kenan. Wayyazu billahi, Allah ka tsare mu. Isa aka ce ma jiji da kai da ibada ya fi fitina. Kaga shi wannan ya jiji da kai da ibadar sani, ga shi ya jaza ma fitina, ya jaza ma shiga wutar jahannama. Ai daidai yake da labarin ma da annabi ya ba mu, da shi ma na taɓa baku, na bani Isra'ila din ne. Wannan ya ce ma asi bani Isra'ila, abidu bani Isra'ila. An gane irin wannan ce, illa bambancinta ita kullum shi wa'azi yake yi, yana biyayya ga Allah, yana ibada. Shi kuma duk garin ba wanda bai saban Allah, shi kuma duk garin ba wanda bai shi biyayya ga Allah da wa'azi. To nan ya zauna yana wa'azi, saboda wa'azinsa, saboda shiga wajen Allah subhanahu wataala da yayi, girgije ne yake zuwa ya mar rumfa. Mu ko yanzu sai mun yi rumfa ko in za mu yi wa'azi, ko sai mun yi rumfa, ko ba mun yi rumfa ba? Mu ga tara na mana magani. Shi ko girgije ne zai zo, shi wannan bawan Allah ya yi musu inuwa, a shiga cikin inuwan nan ya ta gaba da wa'azi, ya ta wa'azi. Rannan wanda ya fi kowa sabo a bani Isra'ila sai ya zo zai shige majalisan abidu bani Isra'ila, sai ya ce ya kamata in tuba ni ma. Kaji fa ya tuba ko? Ya kamata in tuba, ya kamata in shiga cikin wannan ƙungiyar ne ma in ji wa'azi. Shikenan sai ya shigo ciki, ya zo ya zauna. Abidu bani Isra'ila sai ya gano shi: kai kai, tashi tashi, fita fita. Kaga girman kai da ibada, jiji da kai da ibada. An gane ya ga ya asi bani ba ka sani ko shari'a ce da mun ta zo mar, kuma shari'a ce ta zo mar, amma ya fatattakar, tashi fice. Yana fita sai girgijen nan ya bi shi. Allah ya gafarta masa. Sai girgijen nan ya bi shi. Allah ya kowa annabin wannan zamanin ya ce ka gaya wa abida bani Isra'ila sai dai ya sake wata ibada, duk ibada suna rubuta saboda jiji da kai. Ka gaya wa asi bani Isra'ila na karɓi tubansa. Ai annabi aka ce ko kana yin da na shi na ya Allah ya karɓi tubanka. Kusan irin wannan ce in ka lura ba kyau malam. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantsa da wanda ruhin lumfashi na yake hannunsa, la takallama, shi ya jawo kansa. Magana yayi bi kalimatin, da wata kalma, aw baqad dunyahu wa akhiratahu, da ta hallaka duniyarsa da lahirarsa, shi ya jawo kansa. Dama dan adam yakan jawo kansa yayi wata kalma da annabi ya faɗa, shi yana ganin ba wani abu ya faɗa ba, amma ya ta jawo mar hallaka. Gashi wannan kalmar da ya faɗa ita ta jawo mar, in ji Abu Huraira. Bari mu ƙara sako. Kala Abu Yazid al-Bastami, Abu Yazid al-Bastami ya ce ma damal abdu yazunnu, mutukar bawa yana zaton Anna fil halqi man huwa sharrun minhu, wai a cikin halitta akwai wanda ya fi shi sharri, to fa huwa mutakabbirun, mai girman kai ne. Sai dai ka rinka ji kai a cikin halitta ma ka fi kowa sharri, amma ka rinka tunanin a cikin mutane wai akwai wanda ya fi ni sharri, akwai wanda ya fi ka sharri, to fa akwai nauyi na girman kai a tare da kai. Ka rinka jin kai kai ne kaɗai ka fi kowa ma sharri, duk mutane sun fi ka kirki, to shi kenan ka zauna lafiya. Wa qad wasafa Allah ta'ala as-sabiqina ila al-khairati, haqiqa Allah ya siffata mana waɗanda suke rigaye, masu rigaye zuwa aikata alkhairi, bi annahum ya'maluna ta'ati, akan cewa su suna biyayya ga Allah ne, wa hum ala wajalin wa khawfin, amma fa suna cikin firgici da razani, razani da firgici, Allah ya qabala Allahu minhum, Allah bai karɓi ibadar su ba. Kaji ba ka ake so ku zamo kana biyayya ta ƙarshe, amma ka ringa tunanin shin Allah ya karɓi ibada ta kuwa? Kana mai tsoro da firgici, amma ba ka ringa tunanin kawai ne Allah ya karɓi ibada ta ba, ai ni ina da garanti ibada nan da nake Allah ya karɓa. Kai wannan kuskure ne, baka kai ba. Labarin da Allah ya ba mu a Qur'ani, masu biyayya ga Allah na ƙarshe wanda gasa suke yi, an gane biyayya ta ƙarshe, amma suna ibadar suna tsoro akan wai shin ibadar nan an karɓa ma kuwa ko ba a karɓa ba. Ga labarinsu da Allah ya ba mu. Qala Allah ta'ala, Allah cewa yi, wallazina yu'tuna ma atau, waɗanda suke aikata abin da muka ce su aikata na biyayya ga Allah, wa qulubuhum wajilatun, amma fa zukatansu a cikin firgici da razani, annahum ila rabbihim raji'una, cewa su fa za su koma zuwa wajen Ubangiji, shin aikin nan nasu an karɓa ko ba karɓa ba? Ulaika, ka san su ayi waɗannan? Sai Allah ya ce su ne yusari'una fil khairati, kaji ba, su ne masu garaje wajen biyayya ga Allah, wa hum laha sabiquna, gasa suke, gasa suke wajen biyayya ga Allah, amma fa tare da wannan gasar kullum a cikin razani suke, kullum a cikin firgici suke, ba su taɓa aminta da cewa aikin nan nasu karɓaɓɓe ne ba wajen Allah. Amma dan Allah ka ji ba, mu da ba aikin, amma sai fankama, sai jin mun fi kowa biyayya ga Allah. Allah ka tsare. Ana Aisha ta ga tafsirin wannan ayar, an karɓo daga sayyida Aisha zaujan nabi, matar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qalat tace sa'altu rasulullah, na tambayi annabi an hadhihi aya, me ma'anar wannan aya, wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila. Qalat, ga tambayar da ta yi, ahum su ne allazina yashrabuna al-kamra, wanda suke shan giya, wa yasriquna, suke yin sata, su ne waɗannan? Qala, annabi ya ce la, ba su ba ne ya binta siddiqi, ya ke yar siddiqu, walakin nahum, kin san waɗannan mutanen su waye? Allazina yasumuna, su ne masu yin azumi na farilla da nafila. Da azumin nan na nafila malam suna yi, duk Litinin sai sun azumi, duk Alhamis sai sun yi, ayyamul bidi, Ashura, tasu'a, duk suna bibiya. Wa yusalluna, su ne masu yin sallah ta farilla da nafila. Wa yatasaddaquna, su ne masu yin sadaka ta wajibi da ta nafila. Wa hum, amma duk da haka, ya khafuna, suna shayi, suna tsoron Allah yuqbala minhum, shin an karɓa kuwa? Shin an karɓi ibadan nan tasu? Ulaika, su ne waɗannan allazina yusari'una fil khairati, ba sa sako ko kaɗan, garaje suke kullum a cikin biyayya ga Allah, amma kaji kullum a cikin firgici suke,